الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da ke ciki na umarni Allah ya ba mu ikon koyi da shi, abin da ke ciki na hani Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da nisantansa. Allah ta'ala ya kaddara da mu da iyayenmu da malamanmu mu makwabci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gidan aljanna. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 70. Yau kusan muna 2 ko ga watan Jimada Saniya, hijira shekara ta 1441. Muna daren 2 ga watan Jimada Saniya insha Allah, ko abin da ya kama da wannan. Mu ci gaba da darasi a littafi. A wani babi muka tsaya? Babu ma ja'a fi saumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da ya zo cikin azumin manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi. Shi ne babi na nawa? 43 a mafiya yawan bugu. Ina fatan insha Allah ta'ala ya zama yau shine karatu na ƙarshe a cikin babin. Za ka zan ƙoƙarin daga kafa sai ku bi ni da sauri insha Allah, saboda da yawa cikin abubuwan da aka karanta a baya akwai maimaicin wasu a gaba da bayanan da aka yi, da haka an zo ba sai an tsawaita ba, don mu shiga babi na 45 in muna da nisan kwana. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon kammala littafi ɗin gabanin ma wata Ramadan ya zo kusa, in zai yi, in har ya yi. Ba laifi mu duba abin da ya sauwaka na takardu. Salam sa, wadda na ga ɗan boko ne, wani salam sa a masallaci. Wai darasin nan ana sa shi a Sunna TV ƙarfe 8 na yamma, kamar yadda confirm by Dr. Disina. So ina ga sanarwa ne.
So wannan shi bature ne, ina ga 'ya'yan boko ne. To wanda yake son bin darasin sai ya riƙa bin Sunna TV ke na ranar Laraba ƙarfe 8 na yamma. Waɗanda suke sawa, Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna.
Amin.
Allah kuma ya kai ladan zuwa ga iyayensu da malamansu.
Amin.
Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah."
Wa alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam imani da nisan kwana. Allah ya ji kan mahaifan malam, ya sa aljannan Firdausu ce makomarsu. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ina son ka don Allah, Allah da kake so don shi ina roƙon ya so ka. Malam, ina neman addu'a a wurinka da sauran mutane. Ina da exam, sannan an fara tura wa mutane center da za su yi exam, kuma har yanzu ba a tura mun nawa ba. Allah ya kare mana malam daga sharrin masharranta.
Amin.
To na gode da addu'o'i. Muna addu'a Allah ta'ala ya sa a tura maka centanka. Kuma Allah ya zaba maka mafi alheri.
Amin.
Kuma Allah ta'ala ya sa ka ci jarabawan cikin dacewa da aminci. Kuma Allah ya sanya albarka a cikin jarabawa.
Amin.
Na wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam."
Wa alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ji kan mahaifanka.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, Allah ya karɓi rayuwar mahaifiyata, don Allah a sa ta a cikin addu'o'i. To Allah ta'ala ya ji kanta ko? Ka shigo club ɗinmu kenan. Is a very painful club. Ba wanda ke son shiga, amma Allah ya kaddara sai dai a yi haƙuri. Musamman duk rashi yana da zafi, amma rashi na mahaifa har yanzu dai ban ga wanda ya kai shi zafi din ba. Kuma shi ba a iya bayaninsa theoretically a fahimta.
Gaskiya.
Duk bayani mai iya bayani, ba za ka gane abin ba sai ya faru gare ka. In ya faru gare ka, wanda ma ya zo kaga ko a TV ya ga mutum na murmushi, sai ka tsane shi, kana ga shi yanzu bayi da matsala ne ma yake murmushi. Rasa iyaye babban jarrabawa ne a rayuwa. Kawai dai abin da yake kawo sauƙi shine dama an san dole a rabu, ba wata makawa, dole wani ya riga wani. Kuma addu'ar su kullum shine Allah ya sa ku kai mu. So su daman fatan su kenan, kuma suna addu'a da cewa su bar masu musu addu'a a baya. So idan duk uba da uwa suka binne 'ya'yansu suna raye, ran da suka rasuwa zai musu addu'a? Makwabcinsu a masallaci ko a shago? Ai babu daɗi. Shi yasa fatan iyaye kullum su riga 'ya'ya. To kula ga wannan, muna maka ta'aziyya da inna lillahi ma a'ata wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Nasiha ta kuma gare ka shine ka tsaya da yi musu addu'a. Idan duka biyu sun rasu, ka yi ta addu'a. Idan ma ɗaya na raye, ɗaya ta koma zuwa ga Allah, duka ne ka musu addu'a na Allah ya ji kansu. Kuma akan ji kan mutum tun yana raye, musamman da addu'a da Qur'ani ya koya mana a ɓangaren aya ta 23 cikin Suratul Isra: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima. Gabe ce ta 30 24: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Muhallu shahid shine rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wannan addu'a tana da muhimmanci mu riƙa yi wa iyaye, musamman a lokacin da suka riga mu komawa zuwa ga Allah. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kana roƙa musu gafara Allah, kana roƙon Allah ya musu jinƙai, kana roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗauke daga zunubansu ya kuma ba su lada. Wannan addu'a ce muhimmiya. Akwai roƙon aljanna a ciki, akwai nisantar da su daga wuta, akwai tausayinsu da tausasa musu a barzakh. Ga kuma hadisi da ke nuna mana idan mutum ya rasu, uwa ko uba, idan 'ya'ya na addu'a, wannan yana ci gaba da ɗaukaka darajar su a inda suke. Bi ma'ana tun suna barzakh ana ƙara musu ni'ima dalilin addu'ar 'ya'ya, ana kuma ƙara nisantar da su daga azaba. Sannan wannan kuma yake ƙara tabbatar musu addu'ar ka na iya sa idan suna tudun la'arafi, a dalilin addu'ar gabanin kiyama su tafi aljanna. Akwai hadisi cikin Sahihul Jami na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah Hadisi na 1617 da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce mutum zai waye gari yana lahira ko yana barzakh, saboda barzakh ɓangaren lahira ne, sai ga ana ta ɗaukaka darajarsa, ana ta ɗaukaka kullum, sai ga promotion ake masa, ci gaba yake yi. Sai ce anna haza, sai tambayi mala'iku ce ya haka, ni ba na aiki na mutu kuma kullum ana ta ɗaukaka mun daraja. Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ce sai a ce bistighfari waladika lak, dalilin roƙon gafara da ƴaƴanka suke maka, ko ɗanka ko ƴarka ko ƴarki ko ƴarki ko ɗanki, dalilin wannan annabi ce sai a ce shi yasa ake ɗaukaka darajar ku. So da haka ita addu'a ta ƴaƴa idan ana raye wallahi tana da girma matuƙa da gaske wajen ɗaukaka darajar iyayen da suka riga su gidan gaskiya. Tana da girma sosai. Rashi ne mai zafi matuƙa da gaske, amma babu yadda aka iya. Kuma akwai ribar shine a ci gaba da musu addu'a, duk abin da suke na alheri na sadar da zumunci kada a daina. In wasu suke taimakawa a sallah ko azumi, yi ƙoƙari ka ci gaba da duk abin da suke yi. In babanka yana kai buhun masara wani gida a sallah, ka kai musu. In yana kai musu mudun shinkafa 10, ka ci gaba da kaiwa. In babarka na yi wata turmin zani, ka ci gaba da yi. Idan kana ƙoƙarin zaka ko baka da hali, Allah ya buɗa maka, saboda shi mai bayarwa Allah baya hana shi. In dai zaka samu ka bayar, to Allah baya hana mai bayarwa. In ka ga an hana, to marowaci aka hana, amma mai bayarwa Allah ta'ala baya hana shi. Ke sa ba a taɓa samun mutumin da dalilin sadaka ko kyauta aka ce ya ƙarar da arzikinsa ba. Ba a taɓa samun mai kyauta ko sadaka da ya mutu a duniya aka ce ajalinsa bai ba, tsabar kyauta ta kashe shi. Sannan ba a taɓa samun marowaci da ya nisan kwana dalilin rowa ba. Duk yadda aka yi, iya rabon da Allah ya baka zaka ci, ko ka yi kyauta ko baka yi ba, ko ka yi sadaka ko baka yi ba, wallahi digon ruwa ɗaya ba zai karu a cikinka ba, kuma ba zai karu a cikin iyalanka ba, sai abin da daman Allah ya rubuta. Sannan ƙwayar shinkafa ɗaya rowa ba ta sa a gidanka a ci wannan dalilin rowa. Iya abin da Allah ya rubuta da kai da 'ya'ya da iyalai shi za a ci, ko ka yi kyauta ko baka yi ba, ko ka yi sadaka ko baka yi ba. Alhali sadaka da kyauta ko suna ƙara wa dukiyar neman albarka. Ya zama in ma ka ci sai Allah albarkaci abu. Sai ka ci abinci da safe, sai ka wuni hadare baka ji yunwa ba. Wani marowaci ne, idan ya ci ƙarfe 8 na safe, ƙarfe 9 kamar an yi gobara a cikin sa, babu haka za ka ji cikin gaba ɗaya empty. To shi yasa ita albarka ake nema. Allah ta'ala ya mana albarka, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ji kan mahaifiyarka ya gafarta mata, Allah ta'ala ya kyautata makwancinta, Allah ta'ala ya baka ikon makwabtanta a gidan aljanna. Ita mahaifiya kullum akwai wasu darussa guda uku da na koya da zama da uwa. Shine idan mutum ya rasa uwa yana samun kansa a ciki.
Gafarta masa. Gafarta masa. Allahu akbar. Gafarta masa.
حدثنا أبو مصعب المديني عن مالك بن أنس عن أبي النضر عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن عن عائشة قالت: عن عائشة قالت: ما كان رسول الله قالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم في شهر أكثر من صيامه في شعبان. Wannan hadisi yana cikin tahqiqi na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi a shafi na 162 cewa hadisi ne ingantacce daga Abu Musab al-Madini, daga Malik bin Anas, daga Abu Nadir, Daga Abu Salama bin Abdurrahman, daga Nana Aisha radiyallahu anha bintu Siddiq radiyallahu anha.
Amin.
Qalat, tace: ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi bai kasance ya sumu yana azumi fi shaharin a wani wata akthara fiye da min siyamihi azumin da yake fi Sha'aban a watan Sha'aban ba. Bi ma'ana annabi tsira da aminci sabbata a gare shi babu wani azumin nafila da yake yi da ya kai azumin da yake yi a cikin wata na Sha'aban. Don haka a cikin duk watannin da ake azumin nafila, musamman wata da farko shine watan Al-Muharram, ana yawan azumin nafila, da wata na Sha'aban, wata na takwas, da wata na Zulhijja, wata na 12. Waɗannan watanni ne da ake yawaita yin azumi sosai a cikin nafila. A dukkan watanni uku, wanda ya fi yawan yin azumin nafila shine azumi na watan Sha'aban, wata na takwas daga cikin jerin gwanan watannin musulunci. Wannan hadisi mun karanta shi a baya ko abin da yake mai kama da wannan. Don haka duk lokacin da watan Sha'aban ya zo sai mu yawaita yin azumi. Wata nawa tsakaninmu da Sha'aban yanzu?
Wata 2.
Daga Rajab ne kawai. Yanzu muna cikin jima'a.